Sunana Hafsat Ibrahim Adam, wadda aka fi sani da Dracarage ko kuma ka ce Dragon. An haife ni a Tarauni Local Government wanda yake jihar Kano. Sannan na yi primary school ɗina a Tarauni and secondary school. Bayan nan kuma na zo na ci gaba da karatuna na diploma a Jigawa State Polytechnic. Gaskiya na fara yin TikTok za a iya kai shekara 3 da fara TikTok ɗina. Gaskiya abin da ya ja ra'ayina har na fara TikTok, kawai dai ina son nishaɗi, ni mace ce mai son nishaɗi a rayuwata. So ina tun ma ban san me TikTok ɗin yake ya nufa ba, ka fahimta? Ban san inda abin ya dosa ba. Tun ina dai kallon videos ina wucewa, ban san yadda zan yi nima in yi video ba, har abin ya zo ya shiga raina sosai. Na fara neman sani akan ya TikTok ɗin yake, har nima na fara posting haka, in ɗan yi mamin bidiyo in yi posting. Amma abin ba na yin posting ɗin wani kaya na talla ko wani waye, amma dai kawai ina yin video in yi posting. To abin yana nishaɗantar da ni, yana kuma faɗakar da ni sosai, musamman idan na ga su kaman wata Mawahib da take irin faɗakar da mata 'yan uwanta haka. To abin yana burge ni idan na gani. So shi yasa ni ma na ɗan fara yabon Manzon Allah haka kawai da ina ɗan mamin ɗin yabon. Bayan nan kuma sai in ɗan yi waƙar soyayya haka in yi posting. Gaskiya na fi yin mamin waƙa in yi posting. Ban ma fiye yin wani posting ba in dai ba nawa ba, bidiyo na wanda na yi waƙa haka, saboda ba na so in tura hoton komai. Kawai na fi so ni ɗin dai a san ni. Abin da na fi kenan. Akwai abubuwan da nake buƙata wanda in ka jawo kanka followers haka, to sai kuma ka fara, in duniya ta ɗan fara sanin ka, ka ɗan fara yin trending, to sai ka ɗan fara shigo da wasu sababbin programs haka wanda zai ƙarar da kai, ya ƙarar da waɗanda ma ba su san ka ba, al'umma dai na musulmi baki ɗaya. Followers ɗina sun kai mutum 40,000. Su ne followers.
Kamar da suwa da suwa kike biye da su?
Ina biye da Abis Fulani. Akwai wani ɗan Hotoro ne a Kano yake. To yana kawo mana abubuwa, yana Germany yana karatu, yana kawo mana abubuwan da za su faɗakar da mu. Yauwa, to gaskiya gaskiya yana burge ni sosai saboda ya san me yake, sannan kuma shi ba za ka taɓa jin yana wani faɗa na TikTok ba. Ka san muna fuskantar ƙalubale na faɗa tsakanin juna a TikTok saboda bad comment haka, ko wani ya miki magana ta DM, ko kuma abu ya dai haɗa ka da mutum da haka, sai kaga ana ta zage-zage. To shi ba ruwan shi, yana ɗaya daga cikin masoyana da nake following, kuma yana burge ni sosai. Gaskiya ni tun da na fara TikTok ban taɓa haɗuwa da wani ƙalubale da zai ɓata min rai har in riƙe shi a zuciya wanda ba zan iya mantawa da shi ba. Sai dai kawai dai bad comment da za a ɗan yi maka, comment na banza haka, ka fahimta dai, to irin su ne dai kawai in ka gani sai ka share, tun da abun ba wai wani abun damuwa ba ne. Mutum bai san ka ba, bai san inda kake zaune ba, dan ya zage ka ba wani abu ba ne, sai ka share shi kawai ka ci gaba da abin da kake yi. A ban taɓa yin aure ba. Ban taɓa yin soyayya da wanda muka haɗu da shi a TikTok ko wani Instagram ko wani waye, saboda kwata-kwata idan mutum ya mun following, ni ma na yi following back ɗin shi, in na ga ya burge ni kawai shi kenan, saboda hakan yana iya jawo miki ke ma tarbiyyar ki ta ɗan gurɓata, saboda wasu ba dan Allah suke following ɗin naka ba, sai dan kawai su zo samu abin da suke so su tafi su baka. To shi yasa ni ban yarda da samarin TikTok ba. Na fi yarda da samarin unguwa wanda ka san gidansu, ka san waye iyayensu haka. So ni gaskiya bana soyayya a social media. So za ka ga wasu suna rawai-rawai, suna jijjige-jijjigen jiki, to su ake haɗawa da ragoyin waɗanda ba san me yake ma going ba, sai a dinga yin jam'u ana 'yan TikTok 'yan film ne wai. To TikTok daban, industry daban, ka fahimta? Saboda mu muna yi ne don nishaɗin kanmu, wasu kuma suna neman abincinsu ne ta hanyar TikTok ɗin, kamar su Murja Ibrahim Kunya, ka fahimta, su Mashkur Shanu, su Kin Indara, zaka ga yawanci suna posting ne saboda su popular, sannan kuma a haka yana jawo musu kuɗi sosai. Sannan a haka ma idan kana trending sosai a TikTok ɗin, bidiyon ka yana zuwa viral, to TikTok za ta iya yi maka rijista da su, su dinga biyan ka. A fim ɗin ma ba wai wani abu ne mara kyau ba. Fim ai sana'a ce ita ma. Duk wanda yake fim ai ya fi ya je ya sata ko ya ɗauki kayan wani a biyo shi ana mishi ihu. Wanda ya je ya san halak ɗin shi ne ya nema, kuma gumin shi ne ya nema. Saboda ni ban ɗauki fim komai ba, a haka ma ina ganin zan iya yin fim.
In dai har zaki riƙe mutuncinki, ki kare mutuncinki, to zaki yi fim ɗinki lafiya. Ga su Aisha Tsamiya nan, duk sun yi auren su, su Halima Atete, kuma duk ba su da wani tabo da suka bari a baya. Duk sun zo sun yi auren su lafiya, kuma ba a kama su da zargin sun yi wani abu kace na ce ba a fim ɗin. So fim ba wai wani abu ne mara kyau ba, wasu ne dai suke masa wani irin kallo daban. Gaskiya ban taɓa fuskantar ƙalubale ta ɓangaren mahaifa a harkan TikTok ba. Hasali dai kawai dai idan na yi TikTok ɗin, na yi posting ɗin abin da bai dace ba, kamar na yi ba mayafi haka ko ba hijabi, sai a ce ki sauke wannan bidiyon, bai yi ba. Amma gaskiya ba na fuskantar ƙalubale a cikin family. Sai dai kawai ta ɓangaren saurayi na shine baya so in dinga yin posting ɗin. To shi ma da na ganar da shi abin da nake nufi, shi ma ba wai so ne in yi baya yi ba. Kawai yanayin yanda za a yi comment, to sai kishi ya kama shi, kishin abin, sai ya diga gani ya za a yi wasu mazan suna gani na har suna mun comment. To shi in yi mishi kwalliyan mana ya ba da tukwici kawai. To shine kalubalen da nake fuskanta. A na fahimtar da shi, ya gane komi, ba da matsala. To ni dai ba abin da zan ce game da wannan, sai dai kawai in ja hankalin masu yin rawa-rawan da bai dace ba da su daina irin wannan abun, saboda ba kansu ake ji ba, 'ya'yan da za su haifa nan gaba ake ji. Saboda kaga in yarinyar ga ta taso kamar yanzu Murja, abin da ta ai ba dacewa ba ne, kuma ana ganar da ita a hankali a hankali, ƙarshe ma dai har ta kai ta da zaman gidan gyaran hali ake cewa. To kaga da ta fito ai ta gyara abubuwan da take yi. Kamar su Ummi Shakira, duka ina kira da su da su daina wannan abun, saboda baki san inda kaddarar ki za ta faɗa ba, baki san ko zaki aure ki hayayyafa ba. In ƴaƴanki suka taso suka ga videos ɗin nan, to ke ya zaki ji a matsayin ki na uwa? Dan jan hankalin da zan yi kenan ga su waɗanda suke irin waɗannan abubuwa. To saƙona dai na ƙarshe, ina miƙa saƙon gaisuwa ne ga duka ɗaukakin masoyana masu ƙaunata, sannan kuma ni ma ina buƙatar a ce sun ƙara ƙara min ƙarfin gwiwa da zan dinga tura musu saƙonni, su ma suna jin daɗi. Na.